Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gaishe da kowa da kowa, muna kowa fatan alkhairi tun daga manya-manyan mutane na wannan gida, maza da mata, manya da yara. To muna gaishe da ku, kwana biyu kun ji mu shiru. To sakamakon ayyuka ne da suka mana yawa da kuma tafiye-tafiye. Eh, shi yasa kuka ji mu shiru ɗin. Amma muna nan kuna nan a ranmu, kuma sannan kullum burinmu shine mu ga mun kyautata muku. To yau ɗin ma dai abun ba wai sirri za mu bayar ba. Zan yi wani tsokaci ne ko kuma in ce zan yi amfani da wannan dama ne domin na sanar da ku wani muhimmin abu wanda yake faruwa wanda ba da sani na ba ne ba. Abin yake faruwa, na ce to ya kamata ace na sanar da ku saboda ku sani kuma ku yi rigakafi. Domin an ce rigakafi ya fi magani. Akwai abin da yake faruwa a duniyar TikTok wanda ni akasari ma ba na yin sa kuma ban san ma yadda ake buɗe shi ba gaskiya. To amma sai aka samu wani ɓata gari ya yi amfani da wannan suna na gidan nan namu, ya je ya buɗe TikTok yana ɓata muku lokaci, yana ɓata muku datar ku, yana karɓe muku abubuwan ku. To ni kuma wasu da yawa suna biyo ni ta WhatsApp suna tambaya na, "Malam, mun ga bidiyon ka a kaza kaza." Na ce to ni dai bana TikTok kuma ban san wanda ya buɗe ba. Sai dole zan yi tambaya ko kuma na sanar da ku kai halin da ake ciki. Wannan mutumin ba ni ba ne ba, wani ne daban ya je ya buɗe wannan gida saboda kawai ya dinga cutar da ku, yana ɓata muku data. Kuma in Allah ya yarda zan bi duk hanyar da zan bi domin na ga na ɗauki mataki a kansa. Eh, zan bi duk hanyar da zan bi kuma sannan da Allah kuma mutanen wannan gida ku ta kaiwa report ɗinsa domin a kulle masa wannan shafi nasa. Eh, wajen report, ku ta report ɗinsa har sai an kulle shi saboda ba komai yake ba illa ɓata muku lokaci ko kuma in ce satar fasaha da damfara. To shi ne ga ya dace na sanar da ku halin da ake ciki domin ku sani cewa wannan mutumi ba fa ni ba ne. Ni ban ma san ya buɗe ba sai da na ga maganganu sun yi yawa. Na ce to dole zan sanar da ku ku san halin da ake ciki. Eh, saboda akasari mutane sai suga kamar ni ne. To ni ko ba na TikTok, ban ma san yadda ake yin sa ba. Saboda ni kaina lokaci na ma kaɗan yake mun, balantana a ce har na samu damar da zan yi wani wannan. Shi ma nan na YouTube ɗin ma wallahi sai na samu ɗan lokaci kaɗan ne nake samun dama nake yi. To shi ma yanzu lokacin ya so ya mana kaɗan. To amma har an samu wani can yana ɗaukan bidiyoyinmu, sai ya ɗauki bidiyo na sai ya je ya ɗora a TikTok. To kun ga wannan ba abu ne wanda ya dace ba. Shi ne nace to zan sanar da ku ku san halin da ake ciki saboda ku mutane na ne na amana wanda mun daɗe muna tare da ku. To ya kamata a ce ku sani wannan mutumin ba ni ba ne ba. Kuma idan ya yi ɗauko bidiyo ko ya yi wani abu, da Allah ku dinga masa raddi akan cewa wannan abu da yake yi, ku sanar da wasu ma wanda suke tare da shi a can ɗin su sani halin da ake ciki. A ta reporting ɗinsa, a ta report, ana ta report ɗinsa. In report ɗin aka samu kamar mutum, inda muna da yawa a nan gidan, to aka samu kamar mutum 1,000 suka yi report ɗinsa ba, za a kulle shafin nasa. Eh, zai zamanto cewa shafin ya daina amfani. To a ƙarshe ina muku fatan alkhairi kuma muna ɗan fama da mura ne ma, shi yasa nace to ya kamata dai mu ɗan yi jawabi akan wani abu da yake faruwa. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.